Ku yi amfani da lokaci, amana karkuci, rayuwa da lokaci. Rayuwa mai lokaci ce. Riƙe Allah za ka dace. Ha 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 ha. Ho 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 ho. Rayuwa da
Ka gane ko? Wannan kuɗin abin da za a yi, a saka min su a business account ɗin da na baka jiya.
Ok Alhaji, wannan miliyan 3 ɗin duka zan tura maka a wannan account da ka turo min jiya. Na'am. Ok Alhaji, zan tura.
Hello? Alhaji?
Ka gane ko? Ina cikin mutane ne. Ka bari zan kira ka anjima.
An farmaki daban mu fa.
What?
An ji ma wani yaro ma ciwo, yanzu haka yana nan kwance.
Okay. Ina sauraron ka.
An kawo mana hari, an farmake mu. An ma jiwa cikin yara na, an ji ma guda ciwo.
What? Garin yaya haka? Wannan wani mai ƙararren kwanan ne ya taɓa ni haka?
Ban ma san ko su wane ne ba.
Eh?
An ɗauke yaron kuma da muka samu da muka yi garkuwa shi, an ɗauke shi.
Abin har ya kai ga haka? Okay. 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 Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
To shikenan. Ba damuwa.
Alhaji, lafiya? Alhaji, magana nake maka fa. Anya Alhaji lafiya kuwa? Na ga ya shiga gida haka? To Allah ya sa dai lafiya.
Rayuwa mai lokaci.
Wa'annan yaran wasu irin sakarkaru ne, saboda Allah da Allah. A ba ku aiki ɗan ƙanƙanin aiki, ku je ku sa sakaci a ciki, har irin haka ta faru. Saboda Allah da Annabi, ka duba irin situation ɗin da suka sani a ciki. Oh my God.
Kai, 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 zo nan, zo nan. Lafiya kai kun wani haurowa da gudu? Wa? Kutuma durin tashin hankali wanda ba a sa maka.
Aka yi ne mai gida.
Wallahi annoba ne da yaransa.
Ce yau an haɗu kenan.
A haɗuwa kuma ai sai dai kar a daɗa ai. Aka ce Allah malam da
Kai ƙananun marasa kunya.
Da guduwa za ka yi?
Kai ƙananun ƙwari. Ku har kun samu sa'a cewa in ɗauki yaro ku je ku ɗauko shi. Na so a ce na gamu da ogan naka, shi ɗan sa'a ɗin da yake kiran kanshi shi ɗan sa'a. In gwada mai cewa sa'a ta fi sammako wallahi.
Kai, annoba kake kowa? Ni wallahi abun ma ni ya bani mamaki. Da.
Dama ashe labarinka ya mafi ganinka. Ni na ɗauka zan ga wani riƙaƙƙen jan wuya da wasu arna a bayansa, sai na ganka da wannan 'yan tsakin. Wallahi ka ban mamaki.
Yaro kyau take bata ƙaho. Ta yaro kyau take bata ƙaho. Ku su wane ne wa ina kuka je ina aka san ku? Kai fasta, ka je ka ga mai gidan naka. Na fi ƙarfin wannan.
Annoba! Mai gidana ya fi ƙarfinka. Ni da kake gani, yadda ka gan mun nan ƙananun barkono kenan, ba girma ba ka da Musa. Azaba ne. Hakan nan muka haura, haka muka keta dabar ka annoba. Hakan muka je muka ɗauko yaron da kai garkuwa da shi. Saboda haka ka taka a sannu.
Kai fasta, kai fasta, ko ogan ka dan sa'a bai isa da ni ba. Na so ma a ce ogan naka na nan in nuna ma tsantsan rashin mutunci billahi ne. Na rantsa da huwar rahama.
Annoba, annoba, saurara ka ji.
Kai
Idan muna magana da kai ni fasta, ni kadai na isa in taka barki, amma idan kana kiran ɗan sa'a mai gidana, jinsa da labarinsa ba irin jin labarinka ba ne da nan da ka gan shi. In dai kun haɗu da shi magana ya ƙare. Ni ma yanzu ga ni a gabanka, ni yaron sa fasta.
to shi waye ne? Ina ya je, ina aka san shi?
Baka san waye ɗan sa'a ba ne.
Waye ne shi? Zan nuna ma cewa lalle na ci suna na annoba, kai ni bala'i ne, zan nuna ma tsantsan rashin mutunci.
Da Allah nuna mun in gani.
Kai zan nuna ma cewa ni ba ƙaramin mutum amana ne. Maza ne, maza bisa kanka, ba mata ba, ka san abin da kake, ka tattausa kalamanka. Na tabbatar da cewa ido na idan dan sa'a, wallahi tallahi summa tallahi ba zai ƙara motsawa ba.
Labarin ɗan sa'a kake ji.
Balle ku ƙananun ƙwari, bai ma kamata ba in tsaya ina magana da ku.
Haka ce?
Saboda in je ni zan nuna ma tsantsan rashin imani na, ni annoba zan nuna ma tsantsan rashin imani na.
To in gani mana.
Ya gani? Ƙaramin ƙwaro.
Wannan shine rashin imanin naka?
Ƙaramin ƙwaro.
Annoba!
Ni na san kai.
Tsaya mana annoba, ƙaramin dafi ka sha.
Bari in gaya ma.
Ni da kake gani na fasta. Ni na sha gaban nan. Kar ka ganka da waɗannan yaran naka. Da kai ɗin dukkaninku, ka gane ko? A haka nake kallon ku. Ko so kake in nuna maka ne?
To ka nuna mana ƙarya ne, maza musu kan kuma.
To bari in nuna maka. Kai!
Kai! Girgije.
Ba wannan fa ya kamata a koma a sake shiri idan ya kware fa.
Ƙarya ne wannan, za mu haɗu. Ai na ɗauka za ka fito. Ai sai ka tsaya in nuna ma rashin imani tsantsan shi. Billahi lazi da sai na aika ka lahira. Saboda nuna kai ƙaramin ƙwaro ne. Amma ba damuwa, za mu haɗu next time. No yawa. No yawa, zo mu je kawai.
Ho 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 ho. Rayuwa da lokaci. Rayuwa da lokaci. Masu yin kula fice, ku yi amfani da lokaci. Amana karkuci, rayuwa da lokaci. Rayuwa da lokaci.
Barkanki da safiya, ranki shi daɗe.
Me yasa yau ka dawo gurina?
Rayuwa da lokaci.
Abokin nan nawa ne, tunda na gaya masa ba kya son masu son sigari, nan take ya daina.
Masu yin kula fice, ku yi amfani da lokaci.
Har mamaki nake, ɗabi'a irin wannan wadda ta zama mutum jiki, a ce ya daina akan soyayya?
Amana karkuci, rayuwa da lokaci.
Gaskiya soyayyar da yake miki ba kaɗan ba ne.
Rayuwa mai lokaci ce.
To ka gaya masa. Ko ya daina shan sigari ko ya ci gaba da shan sigari, wannan ba damuwata ba ce.
Riƙe Allah za ka dace.
Ba na son sa.
Kin ga akan ki ya daina shan sigari. Kin ga a da idan ya sha giya kamar kwalba uku, yakan sha sigari kamar kari 10 zuwa 12 haka. Amma jiya kwalban giya guda 12 ya sa. Ko sigari ko kare ɗaya bai sha ba. Wallahi ko kare ɗaya bai taɓa ba. Har mamaki nake yi.
Giya? Au daman yana shan giya?
Rayuwa da lokaci.
Dama kin tsani mashaya giya ne?
Na tsani mashaya giya.
Rayuwa da lokaci. Masu yin kula fice, ku yi amfani da lokaci.
Kash! Na shiga uku, na kuma ɓaro ta.
Amana karkuci, rayuwa da lokaci.
Ya aka yi? Ya ina tambaye ka kayi mun shiru, ka gaya mun yadda aka yi mana a.
Kai, masta.
Me yake faruwa?
Yaran mu ɗanyu ne, wai ka san me ya fa duk sun kashe su.
Suwa?
Sun kashe su, annoba.
Suwa suka kashe su?
Annoba.
Kai kuma ka gudo?
Kutuma durun ba. Ka ji mutumin da duk wani eya ne ɗinsa ba wani eya nan da ban sani ba a kansa. Wai yau shine zai ɗaga hannu ya mare ni? Wallahi ka gama ba. Wallahi sai na ɗau mataki a kanka duk da na san ƙarya ne.
Rayuwa da lokaci, rayuwa da lokaci, masu yin kulafuci, ku yi amfani da lokaci, amana karkuci.
Kar wani ya kuskure ya taɓa yaran.
Kai! Annoba kake kowa? Ni wallahi abun ma ni ya bani mamaki. Dama ashe labarinka ya mafi ganinka. Ni na ɗauka zan ga wani riƙaƙƙen jan wuya da wasu arna a bayansa sai na ganka da wannan ƴan tsakin.
Kai! Wato abin ya bar ƙofar gidana har ya dawo cikin gidana? Which means zan iya ganin ka kenan ɗare-ɗare a kan kujeran falo na. Ko da yake ba laifinka ba ne.
Rayuwa da lokaci.
Kun manta a dokan aikinmu babu duka?
Kai! Bai kamata a ce don mun je mun ci galaba a kan yaran annoba ba, a ce mu zo mu zauna mu zira ido. Kara zuba bai kamata ba.
Wani irin aiki kuke min yanzu?
Sai na aika ɗanka lahira.
Rayuwa da lokaci.
Billahi la ilaha illahu Alhaji Sadiq ne. Ina gaya muku wannan. Sabida haka bai kamata a ce mun zauna mun zira ido ba.
Kai! Ƙarya kake wallahi. Ogan kake gaya ma wannan magana?
Ko gidan wa kake nan ba? Har kai ka san opportunity ka shigo kana magana, ka san ko da wa ita.
Rayuwa da lokaci.